Kimanin naira 8,240,000 Hajiya Zainab ta tsinta a nan ƙasar Saudiya. Kimanin dala 5,000 da ɗoriya. Tuni dai Hajiya Zainab ta miƙa wannan kuɗi ga hukumar jin daɗin alhazan jihar Filato, domin ta kasance ɗaya daga cikin alhazan jihar Filato.
Alhamdulillah, wani abu ne na farin ciki. Abin farin ciki kuma shine cewa an samu naka da ya nuna shi ɗa ne ko ya ce wanda za ka iya buga kirjinka a koyaushe ka ce wannan nawa ne. Ma'anan magana a nan gurin shine ɗaya daga cikin alhazanmu na Plateau, Hajiya Zainab ta a nan gefe, ta yi suntuwan kuɗi mai yawa wanda aka juya kuɗin wajen miliyan 8 na kuɗin Najeriya, dala 5,000 da wani abu. Ta yi suntuwan shi, ta kawo mana, ta danka mana a hannu cewa ta yi suntuwan wannan kuɗin. A halin da ake ciki a yau, ba kowa ne zai iya wannan halin ba.
A gaskiya, a koyaushe mutanen Plateau na nuna abubuwa kyawawan ɗabi'u. Wannan abu coming from Plateau, ban yi mamaki ba, domin mutanen Plateau masu gaskiya ne. Kuma gaskiya wannan mata ta nuna ita 'yar halak ce, ta nuna ta zo aikin haji, kuma insha Allahu Allah zai karɓi addu'arta. Mun kuma gode wa Allah da ya ba ta ikon kawo wannan kuɗi da ba nata ba, don duk abin da ka ɗauka da ba naka ba ne ka ci, ba zai maka amfani ba.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Gaskiya muna godiya wa Allah da muka samu yau ɗaya daga cikin mahajjatanmu, Hajiya Zainab, ta samu kuɗi wanda ya kai ya ba da baya da miliyan 8 a kuɗin Najeriya na wani mutumin ƙasan Russia. Kuma ta zo ta nuna mana, ta bamu. Yau muka kawo musu kuɗi tare da su mu shugabannin jihar Plateau, mun kawo musu kuɗin nan domin mun ba su kuɗi. So muna godiya da wannan ita Hajiya Zainab da ta zama mahajjaciya mai kyakkyawan manufa. Manufan da ta zo da shi na aiki ne kawai, ba tunanin duniya ba, kuma ta yi koyi da sunnan manzo wanda ya ce babu ba a suntuwa a Makka, in ka samu ka ba da wa shugabanni domin a nema masu shi.
Kamar yadda mai martaba kuma Amir Alhaji ya bayani, ya nuna mana cewa mu mutanen Plateau wannan ɗabi'a ta mu ce. A cikin mahajjatanmu an samu Hajiya Zainab da ta tsinci kuɗi masu ɗimbin yawa, kuma ta ɗauka ta dawo da shi. Wannan ya nuna cewa mu mutanen Plateau muna da irin.